Hausa TV 24.
Da fatan 'yan uwa za ku biyo mu domin jin yadda halaƙa ke ƙara kulluwa tsakanin ƙasar Algeria da kuma ƙasar Niger. Da haka 'yan uwa, idan farkon zuwa ku ne wannan shafi namu mai albarka, muna fatan za ku leƙa ƙasan bidiyon mu, akwai inda aka rubuta "abonner" da kalmar Faransanci ko kuma "subscribing" da kalmar Turanci. Kuna iya taɓa shi, sai ku yi gaba ku danna mana ƙararrawa. Hakan na iya baku damar da lokacin da muka saki bidiyon za su zo muku a daidai lokacin da muka sake ta. An gabatar da wannan mataki a matsayin wani babban nasara da zai iya sauya farfajiyar tattalin arzikin ƙasar Nijar da kuma na yankin Sahel baki ɗaya. Ita dai Kafara, wacce take kusa da iyakar ƙasar Algeria da kuma yankin Agadez, an daɗe ana gudanar da bincike a kanta tare da haɗin gwiwar kamfanin man fetur na ƙasar Algeria mai suna Sonichar. Mabuɗar maimaita baza wannan aikin haɗin kan ƙasashen halartar Firaministan Nijar, wato Ali Lamine Zeine, da kuma takwaransa na ƙasar Algeria, tare da nuna ƙarfin dangantakar diplomasi da tattalin arziki tsakanin ƙasashen guda biyu. Yiwuwar arzikin tabbatar da kusancewar man fetur a babban mazaunin Kafara da zai bunƙasa adadin man da Nijar take iya samarwa a kowace rana. Bayyana man fetur ɗin da ake haƙarwa a yankin Agadez matsayi a duniya. Wannan mataki zai sa Nijar ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen masu muhimmanci wajen samar da makamashi da man fetur a Afirka baki ɗaya da kuma duniya baki ɗaya. Wannan ɗaya daga cikin manyan ayyukan da gwamnatin mulkin sojan riƙon ƙwaryar ta Nijar ke buƙata domin ƙarfafa samar da kuɗaɗen shiga na cikin gida. Da haka yan uwa, duka duka dai anan dai muka zo ƙarshen wannan labaran. Muna tunar da yan uwa, idan farkon zuwa ku ne wannan shafi na kuma albarka, za ku iya leƙa ƙasan bidiyon, akwai inda aka rubuta "abonner" da kalmar Faransanci ko kuma "subscribing" da kalmar Turanci. Kuna iya taɓa shi, sai ku yi gaba ku danna mana ƙararrawa. Hakan na iya baku duk daidai lokacin da muka saki labarai masu zafi makamancin haka za su faɗa akan akwatunan wayoyinku.
Sahafi Niger Hausa 24 TV.